To zan yi magana da nake son ku in ma fa ba ku ɗauka ku ɗauka. Wannan magana da zan yi taujihi ne na jan hankali ga ‘yan uwanmu ‘yan shi'a. Jan hankali bisa alƙasimul mushtarak da ya haɗa mu da su shine ƙaunar Ahlul Bait. Ƙasimul mushtarak da ya haɗa mu da su, zaluncin da aka yi wa Ahlul Bait, wannan ya haɗa mu da su. Haƙƙinsu da aka take, ba mu da ikon mu hana wani musulmi ya ra'ayinsa ko da mun saba da shi. In mun saba da su a waje mun saba. Amma wannan fa musiba duk da ake ta kunno mun a zaton duniya da su waɗannan manya da suke tabin komin wutan nan, wani abu ake min daga ƙasar Iran, musamman ba sa gani na a ƙofar gidan kowa, wannan na da kunna wutar kuma. Amma insha Allah in rigata ba ta fi taka kyau ba, taka ba ta fi tawa kyau. Wannan shi yasa suke ta wannan lalube-laliban. Kira na gare su, su gaya wa gwamnatin Iran ya kamata ta gyara salon takunta, ta kawo mana ɗaukin nan da ake cewa tana kawo mana, ta kawo, muna buƙatarsa, ta kawo mana shi. Ya kamata ta kawo mana shi, musamman mu yanzu abin da muke akan Ahlul Baiti wallahi ya fi nasu tasiri, ya fi nasu ma'ana. Su ƙyale wancan layin su dafa a wannan layin, za su gani in suka dawo da tsarin tafiya su kan wannan namu, wallahi duk duniya a ƙasa da shi, a ƙashar ƙaƙadi ɗaya masa ba su ta Ahlul Baiti za ta karɓi a ko'ina. Wannan shine ga in fito in faɗe shi a gaya, ya kamata mutanensu su gaya musu gaskiya. Da yasa suke ta tuhumar shi a Iran kuɗi take ba, Iran kuɗi take ba? Saboda me? Suna ga wannan famfar meman aikin Iran mahaukaciya ce ta ƙyale ni. Su abin da suke kallo kenan, Iran mahaukaciya ce ta ƙyale ni ba ta dafa. Suna ganin kamar sun riga sun murƙushe ta. Albarkar karatuttuka na Allah ya farfado da su. Na faɗar ta ba na tsoro, a inda na dace da shi a zan faɗa kai na tsaye wannan abu ba na tsoron faɗarsa, kuma zan kira zuwa gare shi. In za su dafa mana akan wannan abin da na fito na faɗa, wanda su sun san ba su dafan ba na kiyinsa, ban kuma su su dafan ba. Me yasa ma ne wannan magana? Saboda wannan abin da yau da aka yi ga ya kamata in nuna musu ba fa da matsoraci suke harka ba. Wai akwai wani ɗa da yake da tanna tsoronsa, to yana mafarki ya farka. Da haka yanzu na fito nake kira ga Iran a irin abin da nake tafi akai, in kun yadda da Ahlul a wannan tsarin da muke tafi, ya wajaba ku dafa mana. Wannan dafa da ake tuhumar ku kuna mana ba ku yi, ya wajaba ku yi mana ita. In ko ku yi ba, to wannan ya nuna ba ku da hangen nisa. Dan gashi magautan ku su sun gane, suna ma tuhumar yi kuke, dan suna ganin ya wajaba ku yi, ya kamata ku yi. Haka mai zaton kamar boyewa nake gane, yanzu na fito ina roƙon su su zo su yi a kan kare imami da zaluncin da aka yi imami, da ɓata ma'aiki, da wanke ma'aiki da muke, da fito da haƙiƙar saƙo. Ba Iran ba ko mushrikai a wannan manufar za su dafa mana mu taimaki ma'aiki. Ai inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-din bir rajul kafir, ballantana musulmi yan uwanmu. Wallahi gwamma Iran sau 100,000 da Saudiya. Wannan ba da ba'isin wannan ɓangare ko kallo ko aƙida ko bambancin masabi nake magana ba. Ina magana kan kowace ƙasar na san ta sanin sarai. Yanzu ta'addancin da Muhammad bin Salman ne na kisan Khashoggi da Allah tona mai asiri, a kaddara Khamenei ne yayi wannan ta tashi, da duk inda wani dan shi ake an kashe shi a duniya. Ku duba irin ta'addancin da Saudiya take bankawa a ban kasa. Yanzu fa bana iya umara. Tun kan ta Khashoggi nan ta fita na daina shiga umara, na daina zuwa haji. Rabon da ku ji na haji ko umara tun yaushe? Wallahi a ƙirji Allah ya kinsan duk sadda ka shiga kashe ka za su. A ƙirji ya kimsan, saboda na fahimci mutanen namun jaji ne na lamba ƙarshe. Yadda na riƙe wuyan sun nan yanzu suke ta kage-kage, suke ta jefe-jefe. Kuma yaran Saudiya ba ku ji tsoro ba, ‘yan ta'adda da kowa shaida lamba ta ɗaya. To yanzu kiran da nake yi ga mutanen da suke mu'amala da Iran, ya kamata su kai mata labarin wannan yanayin da muke ciki.
Dace ai ta zaluntar mu a kallon suna dafa mana, su ƙyale mu da raunin mu muke kukkulla da gumi muke wahala muke wannan abu ba. Ya waje ba su dafa mana. Sharaɗi kawai za a dafa mana kan matafiyar mu. Wannan in suka dafa mana wallahi za mu fito mu ga duniya. Ba tsoro, radda duk Iran ta dafa zan faɗa wa duk duniya Iran ta dafan Allah ka saka mata. Da haka mai zaton ina tsoro na yanke tsoron na fito na faɗa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ji kan baba, Allah ji kan malam.